Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani wato sabon bidiyo. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, zan yi magana akan Blue Guardian, sannan menene yasa ma za ka yi amfani da Blue Guardian, ko me yasa za ka ɗauke su a cikin mai dubbannin wato prop firm industry da muke da shi. Why Blue Guardian? Kafin mu shiga ciki kai tsaye, za mu duba mu ga a wannan gefen yadda na kafe wannan bidiyo da nake scrolling. In September alone, ku duba how much payout Blue Guardian suka yi, and also from September 1st to date, za ku duba ku ga what kind of reviews, me mutane suke cewa akan wato Blue Guardian. So kaga kenan wannan kaɗai ya ka kalli cewa ka samu wajen da za ka zauna hankalinka kwance, ka kuma yi wato a trading da su hankali kwance. Sannan idan ka duba da yanayin irin support da suke bayarwa da sauransu. So kai tsaye bari mu fara da kan evaluations da suke offering. Wani irin evaluations Blue Guardian suke bayarwa? Misali, na farko za mu fara da muka duba, kun ga sun ga suna da evaluation kala-kala. Misali, wanda suke da step 1, da mai step 2, da mai step 3. Misali, akwai wanda zai ga cewa, ok, to shikenan, shi da a bashi cewa a bari ya trading wannan ya making 10%, wancan ya making 8%, ko wannan percent kaza a two step, gwara shi a bashi the same percent, misali 1 1% or 2 2%. Za mu ga su ya suke, depends daidai bambanta da three steps nasu. Trading period nasu za ku ga unlimited ne, so no trading pressure, right? No need for you as a trader to ka damu kanka cewa dole sai ka yi a passing account, saboda babu limit. Ka ɗau duk lokacin da ga dama kai trading ɗinka hankali kwance, kai trading ɗinka da nutsuwa, ba wani tashin hankali ko gudun cewa account ɗinka zai expire. So haka yake a step 2, haka yake a mai step 3 nasu account nasu, which is wato Guardian Trader. Haka yake indefinite, does mean unlimited shi ma. Then maximum daily drawdown nasu is reasonable. Misali, wannan akan 100K account ne, za ku ga cewa maximum drawdown din is 4%, kuma haka yake kusan ko a 10K account. Bari mu bayani akan 10K account, za ku ga 4% maximum daily drawdown nasu. Idan kana da account mai 10K, kaga zai baka mai 4%, ya 4% kenan ba 4%. Za ga the target ɗinka, abin daily loss da za ka yi shine zai kama $400 ke $400. Then maximum loss naka shine $800, which is 8%. Za ga profit target ɗinka is 8%, which is ya bambanta to the standard na industry ɗin, right? The standard na profit target na industry is 10%, amma Blue Guardian is offering 8% instead of 10. So and account leverage zaga is 1 ratio 1 to 100, that maximum leverage da zaka yi amfani da shi, wanda za ga cewa most firm suna offering 1 to 50 ne, wasu ma 1 to 30, 1 to 70, more than the standard na industry ne. So kusan komai da za ka kalla yanzu with Blue Guardian, za ka cewa tun daga nan suna da bambance-bambance da tsarurruka da suke da su wanda lalle zai favoring shi kanshi trader. Then payouts zai zama unlimited. Payout zai zama bi-weekly. Duk sati biyu you can withdraw your profit bi-weekly, right? Which is shine sati biyu kenan. Then profit split, za ga 85% abinda suke bayarwa shi kan shi wannan more than the industry standard, because most prop firm are offering 70%, 88%. That's the standard. The standard of the industry is 80%, right? Amma Guardian Funded are offering 85%, which is kaga 25% kawai, 15% kawai suke ɗauka abin da kai gaining. Kuma duk abin da ka je ka sai account kusa, misali yanzu za ga shi kan shi kuɗin account ɗin is reasonable. So fee ɗin da zaka biya, refundable fee, kaga fee ɗinka is refund, za a dama da kuɗinka. And also za ku ga 70 $73 for 10 account, 10,000 account, ka samu rage. Kusan a kowane lokaci suna ba da sauƙi, kuma idan ka riga ka wuce challenge, za a dama da kuɗinka, kuɗinka is refundable, right? Wannan kenan. So kuma mu kalli Elite. So kun ga akwai Elite account su ma wanda suke da steps su da tsarukan su, wanda za ku ga shi Elite yana nan da abin da ya bambanta su, shi maximum daily drawdown nashi za ku ga 10% ne, 10% ne.
Maximum loss nashi 10%, maximum daily drawdown is 4%, same da abin da ke faruwa unlimited. So abin da ya bambanta kawai shine a maximum loss a unlimited za ku ga 8% ne, amma shi 10% ne nan, kun ga ya karu. Then profit target shi ma 10%, kun ga ya karu. Kuma account leverage ya zama 1 ratio 50, kun ga ya ragu da wancan. Sannan idan ka zo ka ɗauki account ne mai 100K, still dai kuɗin nasu za ku ga is reasonable, amma bambancin shi ne na percentage da ya karu na profit target da maximum loss da kuma account leverage da aka rage. Then akwai rapid. So me yasa wai suke da wannan accounting ga sunan kala-kala? Because of like kowane trader da yadda yake. So ko like no matter how kind of or type of trader you are, when you come to the Blue Guardian, so Blue Guardians got you covered, right? So you are to choose what is like or what type of account will suit your trading style, right? So yanzu kana da rapid, za ku ga shi kuma challenge 1 da challenge 2 kawai yake da shi. Trading period nashi is unlimited. Then maximum loss nashi 4%. Then maximum relative loss is 6%. Then the profit target 10%, account leverage shi ma 100. So za ku ga shi ma bambancin shi kawai za ku ga maximum loss is 6% instead of 8 da kuma 10 da aka samu a unlimited da elite, right? So shi ma dai duka withdrawal nasu za ku ga ba weekly ne, amma shi ba shi da account mai step 3, only step 1 da step 2 ne shine abin da za ka yi making. So a step 1 ga abin da za ka yi, a step 2 ga abin da za ka yi. So kun ga shi da step 1 da step 2 duk kusan abu ɗaya za ka yi making 66%. So kamar kenan a zo a ce nan unlimited, in ka duba za ga in ka zo unlimited shi da step 1, in ka ɗauki unlimited mai 3 step, za ga gaba ɗaya 3 steps ɗin. Yanzu bari mu taɓa shi nan, za mu ga gaba ɗaya 3 step ɗin da 1 da 2 da 3, za ku ga duk kusan abu ɗaya ake so ka yi making. Misali maximum daily loss 4%, 4%, 4%, 4% duka a step, kowane step. Haka maximum loss za ku ga duk ɗaya ne. Also profit target 6%, 6%. Kawai abu ɗaya kowanne za ka yi making, sai dai kawai inda ya bambanta shine a wajen step 4 wannan na leverage da aka canja, kawai shine abin da ya bambanta. So wannan kenan akan wato evaluation, right? Wannan shine akan evaluation nasu. So yanzu bari mu kalli kuma su wane ne Blue Guardian. Duk da mun faɗi su a gurguje, su ne in kuka duba za ku ga suna da payouts da yawa wanda ya kai wajen 10,000, 10 million, okay, 10 million, $10 million in payout. Then suna da traders over 25,000 traders, then over 30, 130 countries da suke trading da Blue Guardians. Okay? Then CEOs ɗinsu da kowa nasu ba ɓoyayyun fuska ba ne ba ko? This is the founder and the CEO, which is Sean Benton, mutuminmu ne, and Eric Gaines, wannan kun ga is chief operating officer, chief payment officer. So kun ga these are the reputable guys, a very reputable platform to trade, and they are reliable because of suna mai the kind of transparency da suke da shi, it's top notch, right? So then ga timeline nasu, kun ga kamfanin how long suke, ku duba 20 to kaza kaza kaza, ga inda suke samu da achieving da abubuwa da suke achieving da yawa. Ga mission nasu don su zama an samu experienced traders, kuma an zama an yi locating kuɗi enough, then value ɗinsu to ba da customer service mai kyau da sauransu. So why Blue Guardian? Why? Realistic profit targets. Profit target ɗinsu is realistic, eh? Which is 8% and 4%, which is the lowest na industry, the lowest na standard da yake da shi. Scaling plan naka, so za su yi ma offering funded traders the ability to scale their account up to 2 million, $2 million, okay? It is 2 million or 2 million, right? Kawai abin da kake buƙata, make 12%. Ya scaling yake shine when you are funded trader and you make a 12% profit from wannan funded account din naka, so you will now be able to scale up.
To the next account da yake sama da account naka. So you now scale up. Then immediately, no need for you to do challenge again. Then they will offer you a funded account still wanda yake maybe double of account naka da ke trading, ka cigaba tafiya. Quick and reliable payout. To Blue Guardian, misalan da muka baya a bayan muka duba yadda suke payout nasu da sauri, suna da hanyoyi na payout da yawa. Then profit split nasu za ga it's 80%, which is the standard na industry din ma, it's 80%, amma su they are offering 85%. Then bi weekly payout, duk sati biyu za ka payout naka in suna ka jira sai wata ya kare ko YYY. Then customer support ɗinsu is 247, suna nan ko Discord ko kai chatting nasu live da sauransu. So become a funded and you can join Discord nasu, ka ga abubuwa da yawa sosai da sosai, ka ƙara bincike akan su, ka ji yadda suke gudanar da abubuwansu. So kafin nan, main important links, mu ɗan yi magana kaɗan akan wato frequently asked question. Yadda za ka yi ka zama funded a Blue Guardian shine, kafin ka zama funded kana da buƙatar kai personal account, right? Then account size available da suke da shi, suna da 10K, 25K, 50 da 100K and 200K. Wannan su ne iya account ɗin da za ka iya siya a farko, account da za ka iya. Amma from wannan 20 200K ɗin you can scale, ko from 10K you can scale, but up to 2 million za ka iya scaling. Amma dai post wanda za ka fara yi da shi shine wannan. Then how many accounts za ka iya trading da su? Za ka iya trading trade multiple account a kowane a lokaci, but account up to maximum of 3 400K. Then scaling plan ɗinsu yana ba su damar ka riƙe over 2 million, right? Or 2 million, that's the maximum 2 million da za ka iya riƙe. Then how much experience kake buƙata kafin ka applying? There is no specific time frame to become a successful trader. Kawai unlimited ne ke amfani da shi. Then za ka iya pre-entry that unlimited. Then in kai personal account ɗinka, how do payout works is very important. A trader is eligible for payout in 14 days from the first up trade, like first day da kai trading naka yau. So daga nan zuwa kwana 14 za ka iya payout naka, wanda payout yana nan through dashboard. Za ka join made through Rise Works. So za ka yi ko bank, ka gani, withdraw to your bank and crypto. Then suna karɓar crypto, suna offering payment under 1000 za ka yi withdrawing nashi to crypto. Minimum funded account withdrawal is $100. Minimum affiliate withdrawal is $30. That's the minimum abin da za ka yi withdrawing. Then so kun ga relation, a lot of what having kin kai violate rules, kaga ka yi violate rules. Then rules ɗinsu kuma suna da daɗi. Sai suna da traders dashboard where inda zaka je ka ga duk abin da kake buƙata, kai login ka ga statistics naka. So profit split nasu mun faɗa da sauransu. So pre-trial funded account ba sa offering I mean account da za ka yi trial ba sa offering su wannan kenan a Blue Guardian. So that's it. So wannan some facts kenan, which is advisably, I'm advising you guys to go through those facts, read them and understand them before you jump into trading, right? Or za ka iya zuwa kai magana da su a Discord nasu, ka ƙara yin duk tambaya ko wani question da kake da shi kake buƙatar ka tambaya. So this is Blue Guardian, and Blue Guardian is for traders. Why I say this for traders is that za su baka abin da kake so. Kowane irin trader kake tunani kana nan, za su baka abin da kake so. Wannan kenan. Abu na ƙarshe yanzu za mu kalli, let's go and see what type of platforms Blue Guardians are offering traders to trade, are offering their client to be trading with. The platform, you know that we had an issue with platforms go back then, MT5 suna ta kaza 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 kaza. So Blue Guardian come up with a solution for traders. The platforms that they are offering is, suna offering Match Trader. You can use Match Trader, also Trader Local or Platform 5. That Platform 5 is almost, I can say, at the same with MetaTrader 5. Then zaka iya change the platform. You are allowed to change platform, but before you place trade on account, zaka iya canja platform, but after that you need to just contact support, then su guiding naka yadda zaka canja platform, right? So this is for now, like this is all for now akan Blue Guardian, and we'll be Keep giving you update, guys, about them. And don't forget to join their Discord saboda kai ma ka dinga samun mai updates and bayanai akan su. And also you can see that they have already been featured on and listed on Prop Firm Match, one of the best and reliable firm or prop firm review in the world. That's it. So until I talk to you later, be safe.